Amincin Allah ya tabbata a gare ku ma'abota kallon tashar AMD TV Hausa da ma masu sauraron mu na gida da na waje. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ƙayataccen shirin namu mai suna Daga Yanar Gizo. Kai tsaye daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. A yau gidan TV namu na AMD TV Hausa mun shirya tsab domin kawo muku taurarin fim ɗin Hausa mata da suka yi zarra a wajen kwalliya a shekarar 2019. Aisha Aliyu Tsamiya, tauraruwar fina-finan Hausa. Aisha Tsamiya na ɗaya daga cikin taurarin fina-finan Hausa da suka kera sa'a a shekarar 2019. Waɗanda suka yi shiga ta kera sa'a da kece raini, wanda tana ɗaya daga cikin taurarin da ake yabawa da shigar kamala. Sai jaruma ta tara a cikin jerin gwanon kyawawan taurarin matan, wato matashiyar tauraruwar fina-finan Hausa Maryam Yahaya. Ta sha kwalliya kala-kala a shekarar 2019, duk da cewa a wasu lokutan shigarta takan jawo cece kuci, amma kuma a gefe ɗaya suna ƙayatar da masoyanta. Shahararriyar jarumar tana gaba-gaba wajen saka kayan kece raini a shekarar 2019. Sai kuma kyakkyawar sarauniya, wato Nafisa Abdullahi. Kyakkyawar jaruma ce sosai wadda a lokuta da dama bata cika yin irin kwalliyar nan ta zamani ba. Ita ma ta yi shiga kala-kala a shekarar 2019 da suka ɗauki hankulan al'umma da dama a shafukan sada zumunta. Sai tauraruwa ta bakwai, wato tauraruwar fina-finan Hausa Fati Washa, takan ɗauki 'yan kallo da dama a lokuta da yawa idan ta saki zafafan hotunanta a shafinta na sada zumunta. Duk da yake cewa suna jawo cece kuce a wasu lokutan, amma ita ma ta yi zafafan shiga irin na zamani a shekarar 2019. Sai kuma shahararriyar jaruma Rahama Sadau, wadda ta fito a tauraruwa ta shida. Tauraruwar fina-finan Hausa ce wadda ta yi zarra sosai wajen kwalliya, kuma tana da mabiya a shafin Instagram fiye da kowace jaruma ko jarumi a masana'antar fim ɗin Hausa. Hakanan ita ce ta farko da ta fara samun mabiya miliyan 1 a shafin a shekarar 2019. Na baya-bayan nan su ne hotunanta na zagayowar ranar haihuwarta sun ɗauki hankula sosai, inda aka yi ta cece kuce a kai. Sai dai duk da haka, a wasu lokutan idan ta yi shiga sai ka yi tsammanin 'yar ƙasa da shekaru 20 ce. Rahama ta yi shiga kala-kala a shekarar 2019 masu zafi, wato zafafan hotuna.
Sai tauraruwa ta biyar, wato Aishatul Humaira. Ita ma wannan jaruma na daga cikin taurarin fim masu tasowa. Inda ita ma take shan yabo wajen shigar da take, inda mafi yawanci za a ganta da atamfa. Tana yawan ɗaukar hankali musamman da ɗauran ɗan kwalinta. Ta yi shiga kala da kala a shekarar 2019 masu ƙayatarwa. Sai kuma shahararriyar jaruma ta huɗu, wato Rukayya Dawayya. Wadda sunanta shine Rukayya Umar Sanda. Tauraruwar fina-finan Hausa kuma 'yar siyasa Rukayya Dawayya a shekarar 2019 na daga cikin taurarin da suka haskaka. Shahararriyar jarumar ta haskaka sosai ta fannin shigar kece raini da suka kaya masu bin jiki su zauna da kyau. Takan ɗauki hankula da yawa idan ta saki sabbin hotuna. Sai kuma jaruma Hafsat Idris Barauniya. Tauraruwar fina-finan Hausa Hafsat Idris ta kasance mai son shigar atamfa ce wadda kuma suna mata kyau sosai. Gashi ta san yadda za ta saka su daidai da fata. Da kuma kalar jikinta, takan ƙayatar da masoyinta sosai idan ta saka hotuna a shafinta na sada zumunta. Sai kuma jaruma ta biyu a jerin gwanon jarumai mata waɗanda suke da ƙayatacciyar kwalliya a shafukan sada zumunta, wato Maryam Booth. Gwanar kwalliya ce, ga ta kuma kyakkyawa da jiki irin na Fulani mai ɗaukar kwalliya. Yawancin kayan da ta saka a shekarar 2019 sun ƙayatar sosai, inda masoyanta kan yi son barka. Ita ce ta zama mana ta biyu. Sai kuma gagara ba ɗau, wato cikakkiyar jaruma ta kasance ta ɗaya, wato shahararriyar jaruma Hadiza Gabon. Idan dai ana maganar kwalliya a shekarar 2019 tsakanin taurarin fina-finan Hausa mata, to idan aka zo kan Hadiza Gabon sai a shafa Fatiha. Don kuwa jarumar ta iya zaɓe kayan da ke dacewa da jikinta, inda ta fi amfani da atamfa, ita ma gata da diri mai kyau, ƙirar kalangu, ta yadda kayan ke bin jikinta su lafi. Takan sha yabo da yawa daga wajen masoyanta yayin da ta saki sabbin hotuna a shafukanta na sada zumunta. Za ka iya ƙarawa akan wannan jadawali ko kuma bayanan ra'ayinka, ni dai na faɗi iyanawa. Kada ku manta, gidan TV namu na AMD TV Hausa muna nan domin ku kawai, domin nishaɗin ku, farin cikin ku, ilimantarwa a gare ku, da kuma nemo abin da suka dace da ku a wannan zamani, a kuma wannan shekara ta 2019. Sa'annan kuma za ku samu ƙayatattun labarai fiye da yadda muke muku a sabuwar shekara ta 2020. Kada ku manta ku ci gaba da kasancewa da gidan TV namu na AMD TV Hausa, gidan TV da ya saba kawo muku ƙayatattun labarai kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Haka zalika kuma a cikin wannan shirin namu na Daga Yanar Gizo, shirin da yake kawo muku labarai daga shafukan sada zumunta. Domin kasancewa da wannan shiri a koda yaushe da kuma kasancewa da gidan TV AMD TV Hausa, ku danna subscribe.
Kana kuma kula tsakararra domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode, AMD TV Hausa ta kuci.